To ai kai da mutumin na dama da aka kada ka, kai kaga yadda aka kada ka, ka san kuma abin da kai aka kada ka. Saboda haka babu wani mamaki inda akuyar gaba ta sha ruwa, a nan ta baya take ɗewa ita ma ta kwankwada. Kiran mutane mazauna Kano su fito su ba da goyon baya a yi zanga-zanga, ko kuma masu harka a daidaita sahu kada su fita aiki, su zauna, su zo su ma a tattara hanyoyi saboda a nuna hukuncin da jihar da kotu ta yi ba daidai ba ne ba. To mu a matsayinmu na mazauna jihar Kano wanda muke da tarbiyya, muka tabbatar da cewa a Kano mutanen da suka haɗu suka haɗa ta da ɗauki suna a ɓangaren kasuwanci da sarauta da kuma demokuraɗiyya. Na farko da akwai malamai, akwai sarakuna, akwai attajirai, akwai kuma iyayen al'umma, sannan akwai 'yan kasuwa. Saboda haka wannan mutane su ne suka haɗu suka haɗa guri guda, shi sa Kano ta yi shuhura a Najeriya, a Afirka gaba ɗaya. To kuma in ka kalli ɓangaren wannan hukunci da kotu ta yi, watan wani abu ne da ake cewa wai sabon salo kayan laifi a makara. Tunda Kano take yin siyasa, bata taɓa samun kanta a irin tasku tsaka mai wuya irin wannan lokacin ba. Saboda me? Saboda ba a taɓa zuwa an shiga harkar shari'a ba. Duk wanda aka yi tija-tija, in dai an faɗi wane ya ci, za ka ga dattawa matsakaita sun kirawo, an zo an ja hankali, an ce a bari a tara a gaba. To a wannan ɓangaren sai aka yi sa'a, ɓangaren da yake ganin mutuncin da dattawan da sauransu shi aka zalunta. Shi ɓangaren da baya ganin mutunci sai aka ce a je kotu. To shine da aka je kotu ta yi hukunci, mutane suke fitowa ake amfani da su, duk da bisa zargi da muke da sanin shika-shikan siyasa. Mun san da akwai wani tsohon basarake da yake sai da kadarorin da ya tara yana rarrabawa ƙungiyoyi su fito su yi zanga-zanga, su fito su ce su in ba a ba wa ɓangaren da suke so ba kaza. To idan har kotu za ta ba da umarni ta yi hukunci, wane ya kashe a kashe shi, aka kashe aka zauna lafiya. Wane ya yi fashi da makami a harbe shi, aka harbe shi aka zauna lafiya. Wane ya ƙwace wa kaza kaza, aka ƙwato aka zauna lafiya. Ban ga dalilin da ɗan siyasa ɗan ɗagirgire ba, ɗan yanzu yanzu, wanda za a zo a maka hukunci ka ce baka yadda ba. Shari'a ita ce ta haifar da kowa. Kuma mai shari'an nan da ta yi shari'a tun a tribunal sai da ta ce idan da akwai wani wanda zai fito ya ce ba su zuba ƙuri'un boge ba, ya zo ya rantse da Ƙur'ani ba su zuba ba. Ba ku ƙalubalanci mai shari'a. San da wannan kuma mun ga haka. Yanzu lokacin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi zanga-zanga lokacin Jonathan yana nan, ai kaga zanga-zanga ce ta ci gaban ƙasa, kuma ya fito an yi da shi. Wannan ina 'ya'yansu, ina mai gidansa wanda yake sa shi wa mutane barna, ina kuma 'ya'yansu? Sai su fito da su, sai a shiga da 'ya'yan talakawan da suke. To harka ce ta dama mutum uku. Idan ka gani waɗanda duk zaka gani a wannan ƙungiya da suke ikirarin tada hankali, mutum uku ne a cikinta. Na farko, idan mutum ne magidanci kaga yana bindiga da dukiyarsa, to ba wahala ya samu ba. Idan kuma kaga cewa mace ce ta zo tana yi kakaka kakaka ta yi ta, to sunanta ta gagari danginsu, ba mai gaya mata ta je. Idan matashi ne ka gan shi yana ihu da jahula yana saiwa da saiwa ne, to rashin sanin ciwon kai ne. Domin duk mutumin da yake a jihar Kano aka yi wannan rusau din, tun da ake ba a taɓa zaɓen gwamna ba, babu three arm of government, ka zo ka rushe dukiya ta sama da naira biliyoyin kuɗi, ka zo ka rushe saboda biyan buƙatar mai gidanka. Yanzu mutanen da aka nakasta, waɗanda suka mutu, waɗanda jikinsu ya shanye, marayu da aka salwanta su, a me suke? Dole garin nan ya tashi da matsala a nan gaba. Ai duk wanda ya bi ka'ida zai samu fa'ida. Idan da ya zo sai ya jira majalisa ta zo, sai ta zauna, sai a rubuta a kai mata, sai kuma kwamishinonin da ya naɗa sai a zauna a yi aiki da su. Amma saboda gwamnati ce ba blueprint, ta zo da gilli, saboda sun san cewa ba zaɓe suka ci ba, suna da yaƙinin cewa inda suka yi mamure za a zo a zuba. Alab ga misali, mai faɗar sakamakon zaɓen nan ƙarfe 2:30 muna zaune a gaban rediyo, ya ce ana kawo sakamakon zaɓe amma akwai kurakure guda 30, wurare 30 da aka samu kurakurai. Saboda haka a ba shi dama ya je ya duba mai dokar zaɓe ta ce, ya zo ya gyara waɗannan kurakurai. Daga tafiyar da aka yi tun wannan lokacin bai dawo ba, kawai sai dawowa ya ɗora akan faɗar sakamakon zaɓe wane ya ci. Su waccan kalmar ya aka da ita, me ya faru bai yi wannan faɗar wannan abubuwan ba? Saboda haka duk da akwai abubuwa waɗanda za su shigar da zargi da wasu abubuwa, kuma da muka zo kotu ana cewa aje kotu, suka ce makakku ne. Ka san mutum biyu ne a duniya, akwai taɓaɓɓe, akwai makakke. Shi makakke garma garma ne, zaka mai sautu har bakin ƙofa zai je, sai dai ba zai dawo da wuri ba. Amma shi taɓaɓɓe kwata kwata ma ba alamar sautu. To makakku sun samu magani, tunda kotu ta fuskanci a make suke, sai ta ba su shugabansu na makakku ta ba Gawuna. Su kuma taɓaɓɓu, tunda kaga dama shi kullum taɓaɓɓe gani yake yafi kowa hankali, sai aka ce musu to ku ba ku samu nasara ba.
Saboda haka shi yasa suke taɓuwa, suke wannan bindiga, suke wannan sharholiya, ake nema a ce lalle a jihar Kano za a samu tashin hankali idan ba a yi ba. To a jihar Kano za mu zauna lafiya, ba mu da matsalar komai. Kuma sannan wannan ɗan rukunin da wannan kantoman ya zo yake yi, malaman makaranta ka duba ka ga, kai ka tarar da su suna aikin su, ka zo ka tarar da su da promotion ɗinsu. Daga lokacin da aka ce kai ne gwamna, ba ka janye musu promotion ba, ka maida musu ba. Haka aka zaune ba wani. Sannan kuma ga wa'anda aka ɗauka mutum 10,000, ka zo ka dakatar da su, su ma ba albashi. Daga baya ka zo ka ce ka tantance mutum 9,000 da nawa ne, to shikenan, arrears za ka yi musu ka biya su kuɗin su ko kuya za ka yi? Sannan kuma yanzu an zo za a yi mana wata burga, wai ƙarya arziki shiga rumbun aya da igiya, wai an zo za a biya wai yan fansho daga 01 zuwa 06. Ka ai ka biya. Yaban murna ce ta karan gara. In za a kai gara gar ya zo ya raka ku yana tsalle yana ina ruwanku da shi, ko ya kwata ko aje da shi, ba abinda ba shi da rana a cikin kayan garan. Shi ma wannan da aka yi albashin wannan gratuity da ya biya ba bai yi ƙoƙari ba, saboda lokacin da aka danne wa mutane haƙƙinsu yana kwamishina, yana kwamishina, ubangidansa ya ɗebi kuɗin 'yan fanshan nan ya rawar gaban hantsi da su. Ga wani irin zargi a zaune fa muke, muna cikin gwamnatin nan fa, a garin nan muke fa, ba fa a gaban hadari muka haɗu ba, a garin nan muke diryan. Shi ma Ganduje da ya zo ya yi yana mataimakin gwamnan yana gani duk da shi aka yi. Saboda irin wannan, saboda ai ciyar da kadangaru baya hana Allah yi wa bawansa hisabi. Idan gaskiya ta zo ka faɗa wa mutum, dan kaga ga kana ciyar da kadangaru ko kana aiki a masallaci ka ce Allah ba zai maka hisabi ba, caje ka za a yi tsaf. Saboda haka duk irin wannan abin da kaga ana yi na siyasa shegantaka ce, noma da babbar riga. Mu kuma tunda mun yi siyasan nan mun san kukan ƙaba, mun san na ciki, sai kuma mun farke ta tsaf. Wannan magana da suke yi zance ne ba shi da kai ba shi da gindi. Wane ne zai sa baki a cikin gwamnatin tarayya? Su ma fa a gaban shari'a suke, yaushe suka samu kansu? Kowa lokacin da shari'ar nan ta tafiya ta kansa yake yi. Wanda ya yi da gaskiya, wannan salon da alƙalai suka zo ba a taɓa samun alƙalan da suka tsefa gaskiya ba irin waɗannan alƙalan. Hujja ta a nan shine suna nema su nuna wa mutane 'yan Najeriya a daina yadda da siyasar ubangidana, yanzu ya rage da talakawa. Ku kuma gane cewa wane ubangidan wane ne, in ya tsaye da wane sai lalle kun yi shi. To wannan abin shi ya kamata. Na ƙi dama a jihar Kano aka fara saninta. Saboda haka ya kamata talaka su yi wannan alƙalan da suke yi aiki suke na gaskiya, ba ruwansu da wani abu. Yanzu to an sauke gwamnan ma na APC a Nasarawa State, ya tafi kotu shi ma sai ya ce yaya an sauke na PDP, an sauke na PDP an ba LP, an sauke na APC an ba PDP. Menene wani bakon abu a ciki? Saboda haka duk wani abu ne da idan mutum bai yi gaskiya ba sai ya dinga burin kyaduwa, ya kamo wannan, ya kamo wannan. A gwamnatin tarayya waye ya sa baki? Muna nan fa Obasanjo ya mulki saboda rashin sanin demokaradiyya, mutum yana kurkuku feka da na waje. Ba ai mu bire dan me muke yi? Duk abin da muke bisa doka da oda muke. Ko yan majalisu na jiha da aka zo, waɗanda aka ce mun samu nasara, aka so aka ce nan ba mu samu ba. Ka gaya min inda aka yi zanga-zanga aka kona kwali ko taya ko aka tara wani ko aka ce kaza NPP ba za ta shiga wani waje ba. Duk da je a jam'iyyar yanzu mu daina kamo sunanta, yan ƙungiya za mu kira su, tunda jam'iyyar ma ta fito ta ce ta kore su ba sa tare, tunda sun tattara kuɗin fom sun riƙe musu. Ka ji ribar kafa, wai kura ta taka kwado. Zargi gashi har suka ce za su kotu. Shi in bai karɓi miliyan 1,000 ba kuɗin fom ɗin 'yan takarkaru ya ba su man, wai ta wai farin jininsa ne. Ka ware Kwankwasiya ita kaɗai ka mata rijista ba kuna da lauyoyi ba su rubuta manifesto su miƙa wa INEC a amince mu auna nauyin ku ga idan za ku iya cin Na'ibawa. Amma kun zama kwarkwasa, kullum sai ku zo ku shiga gidan mutane ku kore su, ku dinga kwamfar baki, ai mun yi kaza, mun yi waye, mu ne 'yan siyasa gira su da waye. Pus, ba abin da mutum ya sani sai faman kuri. Idan ka isa ka yi wa Kwankwasiya rijista ka fito ke ka auna nauyinka a Najeriya. Ai kaga yanzu misali Atiku dole a sara masa. Shi ya kafa ACN. Kaga ta yi tasiri da aka bata mai rai a PDP ya fita, da suka ga kuma yana da muhimmanci aka bashi haƙuri ya dawo. Amma kai baka da jam'iyyar da ta ma arziki ciki da waje irin PDP, ba kuma jam'iyyar da kake lalata irin ta. Yanzu ma gashi nan wai wuya mai so mai sa a ɓoye bayan surika ana ba wuri tana an samu. Yanzu gashi zai ƙara komawa PDP ya kwasi jiki, su kuma PDP da yake su kaɗai ne ba wanda zai tafiya a cikin jam'iyyar sai shi. To muna nan ma ga yadda za a yi mai ido ɗaya leƙa shantu biyu. Duk wasu alamai na shika-shikan komawa ciki sun fara. Shi ma Atikun saboda ya ga cewa ba shi da aikin yi, ba ta yake Kwankwaso ya dawo ba da shi da Obi wai su zo su haɗu a yi kaza da sauransu da waye. To ai kai da mutumin na dama da aka kada ka, kai kaga yadda aka kada ka, ka san kuma abin da kai aka kada ka. Saboda haka babu wani mamaki inda akuyar gaba ta sha ruwa a nan ta baya take tsiwa ita ma ta kwankwada.